Ba wani manomi a ƙauye wanda in dai ba bakin uwa bane da shi da zai zaɓi APC. Saboda me? Muna siyan taki a 7,000 ya koma 8,000, yanzu muna siyan taki a 60,000, 55,000, dubu kaza kaza. Ba wanda zai zo ya duba cewa manomi yana noma ya ci riba har ma ya yi alkhairi. Yanzu manomi yana fargaban noma. Murtala Sule Garo bai da matsala, yana da magana ɗaya, ba shi da yaudara, dole ka yi ba masa haka. Amma dai akwai waɗanda manyan Kano ta Kudu ne, ƙila ba za su dafa wa don su ga ya ci. Sai sa tun farko na ce maka in Kwankwasiya ta tsayar da wanda yake strong ɗan takara ne, wanda ya san abin da yake, zai iya kayar da saboda ba zai samu taimako daga Kano ta Arewa ba, musamman a jagororin Kano.
Ba zai iya shiga cikin rigar shugaban ƙasa ba kenan tun da lokaci da ake zaɓe.
Ba wani wanda yake da hankali da zai ce maka zai zaɓi shugaban ƙasa inda ya arewa Najeriya yake. Ba wani wanda yake tunanin cewa Allah zai tashe shi, zai tambaye shi, zai zaɓi shugaban ƙasa. Sabida me? Wannan tambayan ya kamata mutane su amsa a kansu. Ba mutumin da zai zo ya samu muna siyan fetur 170 ya mayar da shi 1,100 wani abu. Ba wanda zai zo ya samu muna canzan dala 600 da wani abu ko 300 da wani abu da 70, 370. Kafin Buhari ya sauka ina tsamman dala ya koma 700. Ka zo ka mayar mana lokaci guda yadda dala ta koma 1,600, yanzu ta fara saukowa ta dawo 1,450. Ka zo ka ce wanda ya san abin da yake. Ba wani manomi a ƙauye wanda in dai ba bakin uwa bane da shi da zai zaɓi APC. Sabida me? Muna siyan taki a 7,000 ya koma 8,000, yanzu muna siyan taki a 60,000, 55,000, dubu kaza kaza. Ba wanda zai zo ya duba cewa manomi yana noma ya ci riba har ma ya yi alkhairi. Yanzu manomi yana fargaban noma.
Ba mai shiga kenan rigar shugaban ƙasa ci
Babu. Shi shugaban ƙasa ya ba shi da riga. Shi talaka kana tausaya masa ne, kana biya masa bukata ne, kana yunkurin biya masa bukata ne, shi ma zai ji da kai. Amma dan ka zo ran zaɓe ka biya masa buƙatar rana ɗaya, in ban da ɗan siyasa ba kaji yana maganan Tinubu. Ɗan siyasa da yake tunanin zai samu kuɗi ko yake samun kuɗi shi yake maganar Tinubu.
Amma kan kana gani fa yadda talakan suke fitowa su karɓi taliya su yi gaba.
A to taliya ba dole, mutum yana jin yunwa ba dole ya karɓa ba. Shari'a ma ba ta baka dama ban kana jin yunwa kaga mushe ba abin da za ka yi ka ci.
Kuma fa karɓa ake a zaɓen.
A da in sun karɓa, yanzu ai malaman da da suka yi musulun musulun, yanzu kana ji ana musulun musulun, ba su suke fitowa suke a ƙasa ba. Duk waɗannan abubuwa ne wanda mutane su ɗan APC ba sa nazari. Ko gwamna na wani yake cewa gwamna ya ce ba jihar da ake haɗa hoton Tinubu da nashi da gwamnan jihar sai Kano. Rago jihohin cire ake ce, amma shi saboda ana ƙaunarsa. Ai baka hau mizanin ƙauna ba sai an je bakin akwati na general election. Shi ne za ka tabbatar ana ƙaunar ka ko ba a ƙaunar ka. Shi ne maganar gaskiya.
Kana nufin kenan a Kano ta Arewa akwai taɓari?
Ai kanan gaba ɗaya, kanan gaba ɗaya, musamman idan Kwankwaso ya fito a mataimakin shugaban ƙasa, musamman wanda za mu ga cewa kanan nan tun da ake siyasa a Najeriya, tun da aka fara siyasa, tun da aka ƙirƙiri siyasa a Najeriya, ba ɗan Kano da ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ba ɗan Kano da ya zama shugaban ƙasa. To in har Kwankwaso an tsayar mana da shi a shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa, mu ba Peter Obi za mu zaɓa ba, Kwankwaso za mu zaɓa.
Ba ruwanku da?
Babu ruwanmu da Peter Obi, Kwankwaso muka shina shine wakilin.
Shi ma ai ya ce an yarjejeniya tsakaninsa da Peter Obi.
Nawa ne?
Yarjejeniya idan ya yi shekara 4 zai iya sauka.
Kana ganin za ta siyasa ne, ɗan siyasa ne, ba wannan magana. Da ka sa akwai language na 'yan siyasa. Akwai kuma na
Cewa aka yi ayyahu shekara 4 ta arewa ce, shekara 8 kuma ta gaba ta kudu.
Alkawarin da aka yi don ya saba constitution wannan a rushe. Ba wani, wannan kawai magana ne na siyasa.
Don ba a ji daɗin mulki ba ne.
Mu dai kawai mu sa Kwankwaso a gaba, mu dafa masa, Allah ya sa ya zama mataimaki. Daga mataimaki Allah mayar mana shi shugaban ƙasa, don muna son yadda Tinubu ya mayar da Lagos, mu ma Allah ya ba wa Kwankwaso dama ya zo mayar mana da Kano yadda Lagos ta zama, don al'ummar Kano su ci gaba, don al'ummar Kano su samu ɗaukaka. Mu ne muka fi kowa ƙuri'a a Najeriya.
Amma mu ne ba mu taɓa shugaban ƙasa ba. Idan ka dubi Katsina, Katsina akan Kano ai ƙauye ce. Mutanen Katsina mafi yawancinsu suna Kano. Kullum muna faɗa, a Katsina idan aka yi haihuwa, mu nan Kano aka yi haihuwa ya dai ka ji ana "Allah sa yaron ma da cin Qur'ani ne." Katsina ko aka haihuwa, an ranar suna ya dai ka ji ana "Allah sa yaron mazaunin Kano ne", saboda babu wani Bakatsine da zaka ɗaga ya yi arziki wanda ba a Kano ya arziki.